إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، yau 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da ranar 6 ga watan 3, shekara ta 2026. Yau za mu yi majalisi na 17 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta 50, ta 64 ko? Aya ta 64. Allahu alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi.
Ta 64.
61, aya ta 61. Na'am. Amma ga tambayoyi da waɗansu ‘yan uwa suka turo. Wannan bayan sallama ya addu'a, ya ce Allah ya ƙara wa malam da alaramma lafiya. Ya ce malam, sallar jana'iza dole sai da alwala? Mun gode. Na'am, sallar jana'iza dole sai da alwala wajen jumhurin malamai. Dole sai da alwala saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahur, bighairi tuhur. Allah baya karɓan sallah ba tare da tsarki ba. Tsarki ɗin da ake nufi alwala. Allah baya karɓan sallah sai da alwala. Saboda haka sallar jana'iza ba ta inganta in ma mutum yayi ba ta yi ba, kuma ba shi da lada. Sai dai an ruwaito daga, akwai daga cikin malamai wanda suke ganin in mutum yana jin tsoron kubcewarta zai iya yin taimama domin ya riski falalarta, saboda ita tana da ɗan bambanci da sauran salloli, tunda ita ba sallah ce cikakka ba wadda take da dukkan rukunnan sallah na ruku'u da sujada. Bal ita addu'a ce ta nema, wato addu'a ce ga shi mamaci. Saboda haka kuma an ruwaito wannan daga wani daga cikin sahabbai. Saboda haka waɗansu malamai suka yi riko da wannan cewa idan mutum yana jin tsoron zai rasa sallar janaza ɗin, to sai ya taimama ya shiga in ya ga cewa kafin ya alwala za ta kubce masa. Akwai wannan rukhsa da aka ruwaito daga wasu daga cikin malamai. Amma al'asul shine kan cewar mutum ba zai yi ta ba sai da alwala, saboda an kira ta sallah a cikin shari'a. Sannan wannan ya ce mutum ne ya kasance yana yin azumin nafila na Litinin da Alhamis. To akwai ranakun da ya yi kuskure, ya yi kuskuren aikata istimna'i a ciki. To a lokacin ya san azuminsa zai karye, amma bai san akwai ramuwa a kansa ba. To sai ya tuba ya daina, sai ya ji ana cewa sai ya rama. Malam, ya abun yake? Wannan shine a mazhabar, shine ra'ayin Imam Malik kan cewa idan mutum yayi wato azumin nafila, idan ya karya shi da gangan, to sai ya rama, saboda Allah ta'ala ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku. Mutum da ya niyyar wannan aiki ya ɗauke shi, to ya zamanto tilas a kansa. Kafin ya yi ba tilas ba ne, shi ya sa kansa. Amma in ya shiga ya fara, to tilas ya cika shi, in bai cika shi ba sai ya rama. Kamar sallar nafila ce, idan mutum ya fara nafila a wajen Imam Malik, in dai har ya yi ruku'u ya ƙulla raka'a, to ba zai ce ya fasa kawai ya fita daga cikin nafilar ba, sai ya kammala ta. In ko bai kammala ta ba, zai zamanto ana bin sa sai ya rama ta, domin ya bar abin da yake yayin da ya shige shi ya zama wajibi a kansa. To amma sauran malamai sun tafi akan cewar ba lallai ne ya rama azumin nafila idan ya karya shi da gangan ba, saboda hadisin Hafsa radiyallahu anha cewa As-sa'imul mutatawwi' amiru nafsihi, shi mai yin azumi na nafila sarkin kansa ne, wato in ya so ya cika, in ya so ya karya. To kun ga mafhumin wannan ya nuna kan cewar an ba shi damar kan cewa ko ya karya yana da zaɓi. To duk abin da aka ba mutum zaɓi kuwa babu lizimtawa. Wannan hadisin duk da yake akwai saɓani akan ingancinsa, akwai malaman da suka rinjayar da cewa mawqufi ne akan Hafsa radiyallahu anha da ta ruwaito wannan hadisin, bi ma'ana wato faɗinta ne ba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka dai al-ihtiyar, mutum ya ɗauki abin da Imam Malik ya tafi a kai na kan cewar in ya karya azumi na nafila ya rama shi, saboda istidlalin da ya yi miƙaƙƙe ne cewa kada mutum ka ɓata aikinka, ka yi niyyar yin aiki to kar ka ɓata shi. Kuma daga cikin abin da zai nuna wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga itikafi a goman ƙarshe na Ramadan, sai matansa su ma suka zo suka shishiga, sai ya ga abin kamar ya zama gasa, sai ya ce duk su fita, shi ma ya fasa itikafin. To an ruwaito ya rama wannan kwanaki a cikin Shawwal, ya rama su. To kaga itikafi sunna ne. So idan har aka ruwaito tun aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rama shi, wannan asali ne ga Imam Malik cewar aikin nafila, wato idan mutum wani abu ya sa bai cika shi ba, to ya rama shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rama wannan itikafi nasa. Don haka mafi kyau ya rama, duk da yake ba za a lizimta masa ba, saboda ganin akwai saɓani na malamai da kuma wannan hadisi na Hafsa radiyallahu anha, musamman in ya zamanto ya tabbata cewa marfu'i ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sannan sai ce kuma in sai ya rama bai san adadin ranakun da haka ta faru ba, ya zai yi? Eh, to ai mun ce ramuwar mustahabbi ne, saboda haka daidai gwargwado sai kai kardado ka ga, wato ka kiyasta ka gani kamar sau nawa kake yin haka din. Kuma in zai rama, ya sharaɗin ramuwar take? Sharaɗin ramuwar, wato al'ada yahki alqada yahki al'ada, haka aka ce. Ramuwa tana bin tafarkin asalin wato na ada'i din ne, yanda ake na ada'i haka za ka yi. Azumi za ka yi sosai, ba wai kawai ka ce to wannan azumin azumin moɗa za ka yi ba, a'a, azumi ne cikakke. To sannan wannan shi ma ya addu'a ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ji ƙan hajiya, amin. Ya ce na yi waya da budurwata sai na ji danshi a jikina, kuma ba mu yi wata magana da ta saɓa wa shari'a ba, ya matsayin azumina? To, a azuminka mustahabbi ne a wajen Imam Malik karama wannan azumi, domin wannan danshin ya nuna aƙallansa maziyi ne ya fita. To kuma duk da yake ba magana kuka yi ta sha'awa ba, amma kowa da irin ɗabi'arsa, wataƙila jin daɗin muryarta ne ya sanya ya motsa maka sha'awar tata. To kuma a guji irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth, idan ranar azumin ɗayan ku ta zo to kada ya rafasu, wato kada ya magana ta kwarkwasa, kada ya magana, kuma ma hira da budurwa, shi fa al'asul fa wannan fa, shi fa magana da mace fa wadda bata halatta a gare ka ba, an halatta shi ne bi qadril haja, gwargwadon buƙatar kan cewa zaka gwargwadon buƙatar aure, amma bata zama matarka ba da za su zamanto kan cewa kuna shafe lokuta masu tsawo kuna yin hira. Wannan ya taɓa a ladabin da aka ladabtar da mu na alaƙa tsakanin namiji da mace, tunda bata riga ta zama matarka ba, ka guji wannan, ko musamman a ranar azumi. A azumi ko da matarka ne, ka guji wannan hirar, ka guji irin hirar da yake za ta iya sanya abubuwa na soyayya na kwarkwasa da zai iya motsa sha'awa a ciki. Kuma mutane daban-daban ne, akwai wani wanda yake ba za ta motsa masa sha'awarsa ba, amma wani ba haka yake ba. Shi yasa Aisha radiyallahu anha idan ta hikaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbantar ta alhali yana azumi, wato da rana, yana sumbantarta da rana alhali yana azumi. Sai ta ce wa ayyukum amlaku li irbihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne daga cikin ku yafi yi ma sha'awarsa linzami irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka kakkaji an ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ka ce wannan kamar an buɗe maka ƙofa. A'a, al'asal shine fala yarfuth, kada ya rafasu. In rafasu na zance aka hana shi, ballantana kuma na wato kusanta, na shafe-shafe, na mubashara ko ƙubla. Domin akwai wani wanda yake idan irin wannan ta faru, to gabaki ɗaya ma azumin zai iya lalacewa. To saboda haka shi yasa irin wannan ake saddu dhari'a, saddu dhara'i, ake toshe kafar barna, shine a guji gabaki ɗaya. To sannan ya ce idan mutum ya mutu ya bar gidan kallo ko wani guri da za a iya saɓa wa Allah, ya matsayin wajen da kuɗin da ake samu a wajen magada da kuma shi da ya rasu? To na farko dai shi da ya rasu ya dasa aikin sharri, sai dai Allah ya yafe masa. Domin mutum ya sanya waje da zai zamanto ana wato wajen da ake saba ma Allah, kuma har ya mutu bai tuba ba, to kun ga ya mutu a cikin mummunan hali, sai dai ai ta nema masa gafara Allah da fatan Allah ya yafe masa. Amma dangane da magada, dole su fita, su bar wannan gida, su mayar da shi ba na saɓan Allah ba, su canza shi daga halin da yake, su canja shi daga halin da yake ya zuwa ga abin da yake na bautar Allah. Amma dangane da kuɗin gado waɗanda wato ya bari, wanda ya tara su daga dukiyar haram, in yana da wata dukiyar, in suka shiga a cikin wannan babu laifi. Domin shi dukiyar haram, idan haƙƙin wani ya rataye da ita, to ita ba a sanya ta a cikin gado ko kaɗan. Kamar alal misali, akwai dukiyar marayu a ƙarƙashinsa wadda ya cinye, ko akwai wata cuta da ya yi, ko akwai dukiyar al'umma wadda ya handame wanda yake ba tasa ba, to wannan ba zai halatta gare su ba. Dole a fitar da ita daga cikin gado domin haƙƙin wani ya rataye da ita mu'ayyani. Amma idan dukiya ce wadda take tsakaninsa da Allah, ta mu'amalarsa da Allah, kamar wato yayi kamar ya sayar da, kamar dukiya ce wadda ya ta hanyar sayar da giya alal misali, dukiyar riba ko ita haƙƙin wani ya rataye da ita, domin wanda ya ci ribar ai dukiyar wani ce wanda ya ci ta zalunci, saboda haka tana cikin a kaso na farko. To amma dukiya wadda yake haƙƙin wani bai rataya da ita ba, kamar dukiyar da ya ci ta hanyar rantsuwar ƙarya, ko ba zai iya gane dukiyar waye ba wanda ya ci dukiyarsa a wajen ciniki, wanda ya rantsuwar ƙarya aka ba shi fiye da haƙƙinsa, to irin wannan dukiyar idan ta haɗu da wata dukiya wadda yake ta halal, to za ta zamanto halattacciya ga ma'abocinsa. Amma wannan mas'alar tana da sarƙaƙiya matuƙa a hukunce-hukuncen almalul haram. Akwai bayanin wanda ɗaya daga cikin manyan malami na wannan shekara, malamin hadisi, malamin fiqh, ko malamin harkar kasuwancin addinin musulunci na zamani, alƙalin alƙalan Pakistan, Sheikh Muhammad Taqi Usmani, ya yi dogon bayani a cikin fiqhul buyu, wanda idan akwai ƙarin tafsili insha Allah nan gaba zan daɗa ƙara bayani akan wannan nukta ɗin insha Allah.
Maganan yaran nan wanda za su suke neman su rigima da babansu akan kuɗin.
Na'am. Yauwa, sai wani bawan Allah wai ya ba ma mahaifiyarsa ajiyar kuɗi ta cinye. To shine yake tambaya wai ya za a iya tilasta ta ta biya shi. To, ai babu wannan, babu zancen tilastawa. Babu zancen tilastawa. Abinda ta ci halal ne a gare ta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Anta wa maluka li abika," da kai da dukiyarka duk na mahaifinka ne. To Imam Ahmad rahmatullahi alaihi ya ce hukuncin uwa ma haka ne. Kamar yadda Kai da dukiyarka duk na mahaifinka ne, to haka zalika kai da dukiyarka ma na mahaifiyarka ne. Saboda haka dan ta baka kuɗi, dan ka bata kuɗi ta cinye, baka da haƙƙin ka ce za ka yi rigima da ita. In ka ce za ka yi rigima da ita, ka yi uququl walidai, ka saba ma iyaye. Saba ma iyaye kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai, yana daga cikin kaba'iruz zunub, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Saboda haka ka guje shi, ai ka nuna mata ma kan cewa wannan halaliyarki ne, ka sanya ta ta ji daɗi kan cewa ta yi yadda ya kamata, ba ma ka nuna mata ɓacin rai ba kan cewa yaya za a yi na ba da ajiyar kuɗi na zo na neme su na rasa. Fala taqul lahumu uff. Kada ka nuna mata kan cewa kash, ya aka yi haka, ko wannan kar ka nuna mata. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Na'am. Allah ya ce, Allahu alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi. Allah shine wannan wanda ya sanya dare a gare ku, ya sanya dare domin ku, litaskunu fihi, domin ku samu nutsuwa a cikinsa. Wan nahara mubsira, kuma ya sanya wuni, ya sanya rana mai haske domin ku rinka ganin juna. Inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas. Haƙiƙa Allah ma'abucin falala ne mai girma, ma'abucin falala ce mai girma ga mutane. Walakinna aktharan nasi la yashkurun, amma mafiya yawancin mutane ba sa godiya ga Allah. Wato yayin da Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku kira ni, ni kuma na amsa muku. To sai ya bayyana cewa wannan fa ubangijin naku shine Allah. Sai ya ambaci, sai ya bayyana ayoyi da suke nuna girmansa, da suke nuna ni'imarsa, da suke nuna cewar wannan umarni da ya yi muku na ku roƙe shi, ku kama shi ƙamƙam, ku kama shi da ƙarfi, domin shi ne fa Allah. Ubangijinku da ya ce ya ce ku roƙe shi, shi ne fa Allah. Fuska ta farko kenan, wato ƙarfafa umarnin ne shine Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sifofin kansa, ya bayyana irin kuma sifofin nan ya rataya su da ni'imomi da ya yi, da kuma waɗansu ma waɗanda suka zo akan girman zatinsa, wanda suka cancanci wato yabo a gare shi, da kuma wato jinjina al'amarinsa, cewa Allahn da yake haka, Allahn da yake shine wannan Ubangijin, to shine ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Sannan fuska ta biyu, wannan kamar wato ta'alili ne, bayyana wato dalili ne akan cewar kada ku yi girman kai akan bauta masa. Domin kamar yadda ya ce, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girma, suke neman girma gaba, waɗanda suke girman kai gabarin bauta gare ni, za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu. To dalili, saboda sun yi girman kai Ga bautar Allah, an ibadati, ga barin bautata. Bautar Allah, wato bautar ubangijin naku, to shine fa Allah. To a nan Allah ya ambata manya-manyan ni'imomi. Ni'imar farko shine ni'imar dare da rana. Ba wanda yake da ikon ya kawo wannan in ba Allah ba. Ba wanda yake ikon ya tsara halitta inda ya tsara ta sai Allah. Dare wanda zai sa kowa ya nutsu ya koma gida, motsi ya karanta, kowa ya koma a gida, ba harka. Idan ma ka je ka sha wani abu ne da zai sa ka kai harka ka fito, baka isa ka fito da kowa da kowa ba. Baka isa ka ce dole ai harka ba, ina jama'a suke, kai ku fito a zo ai harka, baka isa ba. Dole Allah ya lizumta ma mutane nutsuwa a wannan lokaci. Rana kuma ya sanya ta lokacin mai ganarwa, mubsir, wato mai sanyawa a gani, wato kamar rana ce take sanyawa a gani, ai ma'ana rana wadda ake gani a cikinta, rana mai haske, ya sanya rana mai haske. To wannan saɓani da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo falala ce mai girma daga Allah. Shi yasa ya ce Allah ma'abucin falala ne mai girma. Bai ce inna Allaha al-mutafaddilu ba, ko inna Allaha lahu fadl, sai ya ce inna Allaha dhul fadl, inna Allaha lazu fadlin. Lalle Ubangijinku tabbas shine ma'abucin falala mai girma, dan ya nuna mana cewa ita falalar ba ƙarama bace, babbar falala ce. Shi yasa aka yi tankirinta, aka ce lazu fadlin. Fadlin wato Larabawa in suka yi tankiri, to ko dai su girmama abu ko su karanta shi. Wato siyaƙin da yadda aka kwararo zancen shine zai fahimtar da kai wannan tankirin da aka mayar da ta nakira, wato abinda a turanci ake ce mai indefinite article, wanda aka mayar da shi to domin girmamawa ne ko domin karantawa ne. To a nan domin a girmama girman wannan falala, a girmama wannan falala, domin falala ce mai girma. Saboda ɗabi'ar dare shine ya sifantu da sanyi, ya sifantu da duhu, ya sifantu da rashin motsi da kawaici, shiru, wanda duk suke taimaka ma jiki. Ɗan adam yana da buƙatarsa, saboda ɗan adam yana da buƙatar hutu. Ɗan adam kamar mashin ne, yana buƙatar lokacin da zai tsaya domin abin da ya tafi na ƙarfinsa jikin ya dawo da shi. Akwai abubuwa da dama da jiki yake yi wanda sai mutum yana bacci ne sannan wannan abin zai samu. Shi bacci ɗin ba zai yiwu ba, ba zai samu irin abin da ake buƙata daga gare shi ba sai idan da daddare ne. Baccin dare daban yake da baccin rana, saboda shi dare, shi wannan saɓawar dare da rana, wato ya saɓa da wani agogo da Allah ya sa a cikin halittar ɗan adam. Kowane ɗan adam yana da wannan. A biology kun karanta the circadian clock ko the circadian rhythm, cancanjawar odar jiki wanda yake sanya jiki ya tasirantu da dare da duhu, ya tasirantu da rana da haske. Idan dare yayi, lokacin duhu yayi, to jikin zai saki, ya ji ba abin da yake buƙata sai dai ya bacci. Wannan agogo ne wanda Allah ya sa a jiki, ba kai saka hana wannan ba, haka Allah ya sanya shi. Ku je ku karanta the circadian clock ko circadian rhythm na jiki, na jikin ɗan adam, wanda Allah ya sanya ɗan adam da wannan. Kuma sannan akwai sinadari a cikin ƙwaƙwalwa wanda ake ce masa melatonin. Melatonin ɗin nan sinadari ne da ƙwaƙwalwa take sakarsa. In ta sake shi, sai ya sa jiki nan da nan ya ji bacci. Kuma in ya tashi baccin, bacci zai yi mai nauyi. To shi wannan sinadarin melatonin, idan duhu ya yi, lokacin ne yake samu ya fita. Inda haske sai ya zamanto kaɗan ne yake shiga cikin jini, amma inda duhu sai ya taho da yawa a cikin jini, daidai yanda zai sa jikin mutum ya saki, ya samu nutsuwa. Shi yasa ma kun ga ai suke sayar da daga akwai, za ka ga ana sayar da melatonin na 'ya'yan itatuwa wanda yake taimaka ma mutum don ya samu ya yi nutsatsen bacci, tunda shi ba abu ne ba wanda yake sanya, ba kamar chemical ba ne, irin chemicals ɗin da suke sanya bacci wanda ba a ba mutum sai da izinin likita.
To saboda shi wannan a cikin asalin halittar mutum Allah ya yi wannan melatonin wanda shi ne jiki, shi yake sanya ma jiki automatic ya zamanto jiki yana buƙatar bacci, kuma shi yake sanya baccinsa da zai yi da daddare ya fi ni'ima, ya fi daɗi, ya fi nutsuwa irin baccin rana. To sannan kuma shi kansa jiki ɗin, ƙwaƙwalwa a lokacin take samun hutawa, don ƙwaƙwalwa kullum tana cikin motsi, ko a bacci kake tana motsi, amma akwai ɓangare da yawa na ƙwaƙwalwa da a lokacin da kake bacci hutawa shi kansa yake yi. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da yake riƙe ma mutum tunaninsa da iya tuna abubuwa shine in yana samun bacci. In baka samun isasshen bacci, sai ga sunayen mutane ma kana mantawa. In ka kwana baka yi bacci ba, kwana 2 baka yi bacci ba, sai ka zo babban ɗanka ma, kai matarka ma, amaryarka ma ka manta sunanta. Kaga hankali ya tashi, a ce au ka ma manta sunana, ko ka kira ta da sunan uwar gida. To saboda me? Saboda wannan abin da ƙwaƙwalwa take buƙata na hutu bata same shi ba, wanda yake sanya ƙwaƙwalwa ya zamanto zakira, memory ɗinta, tunani, riƙe abubuwa na ƙwaƙwalwa ya ƙarfafa a lokacin da ka samu bacci. To sannan kuma nutsuwar da ake samu da daddare, dare yana bada nutsuwa saboda an yi shiru, an yi tsit. In ma wani abu kake so ka yi, ba yadda za ka yi, saboda shi ma can ya je yana hutunsa. In ma kasuwa ce kake so a ci kasuwa, kasuwa an riga an rufe kasuwa. Ba za ka je ka buɗe mutum za ka je ne ka je ka buɗe kasuwa cikin dare kana jiran 'yan cadi su zo, waye zai zo maka? Ba wanda zai zo maka. Saboda haka dole hutun ya sa kai ma ka huta. To sannan kuma kamar yadda Sheikh Sa'idi ya ce, lokaci ne da masoyi zai nutsu da masoyiya a cikin dare, saboda kafa ta ɗauke, ba wani abu da kake tunani. In ma kwana za ku yi, kwana za ku yi kuna hira sai ku yi. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baya son a hira bayan sallar isha, illa hirar da mutum zai yi tare da iyalinsa. Domin mutum ya hira tare da iyalinsa, ko da baka yi bacci ba, jikin ya huta, akwai nutsuwar zuci a cikin wannan. Tunda Allah ya ce su kansu iyalin litaskunu ilaiha, ana samun sukuni tare da su. Saboda haka amma baka samu sukuni da bacci ba, zama kai hira tare da iyali ka sake tare da su sukuni ne. Saboda haka mazaje a kula da wannan. Sai ka ga waɗansu mazaje muna ji kuka yana ta zuwa daga mataye cewa mijinsu idan ya shiga gida, bayan ba zai dawo da wuri ba, in ma ya dawo da wuri, in ma ya dawo ɗin gashi bai dawo da wuri ba, amma hankalinsa yana kan waya, hankalinsa yana kan waya, ya shiga nan, ya shiga can, ya shiga nan, ya shiga can, ba shi da lokaci gare su. To kaga wannan ba zai baka sukuni ba, baka samu sukuni ba. Amma Allah yanda ya tsara shi yayi ne dare dan ka samu sukuni, rana kuma ya zamanto kan cewa ta sanya ka ka iya ganin abubuwa, ka iya harka. A lokacin ne zaka tashi ka bazama, ka nemi abin da kake, ka nemi abin da zaka rayu a kai. To wannan hakika yana daga cikin falalar Allah, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode ma ni'imar Allah, wato ba sa gane cewa wannan daga Allah ne. Bal me suke yi? Sai ka ga su ta magana a kai, za su baka labarin irin abubuwa na wato hikima na halitta da ke ciki, amma duk sai ka ji suna cewa wannan nature kenan, wannan ga irin abin da nature ta yi. Ba za a ambaci Allah ba, sai a cire Allah, a kawo aikin Allah, a dangana shi zuwa ga wani Allah, wato a ita cewa nature, nature, kuma sun ƙi su fassara wace ce wannan nature ɗin, halitta ce ko mahalicciya ce ko mecece ita. Amma in ka tambaye su ba su taɓa sai ai haka kawai take, haka kawai take, menene ita? To kaga wannan tambayar ba za ka samu amsa ba sai a wajen ilimin da annabawa suka zo da shi. To shi yasa Allah ta'ala yake cewa ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Sun san ni'imar Allah, suna sanin ni'imar Allah, amma suna inkarinta. Suna sanin cewa wannan Allah ne ya tsara jikin ɗan adam, yayi masa kaza, yayi masa kaza. To sannan Allah ta'ala ya ce zalikumullahu rabbukum. To wancan ya ku mutane shine Allah Ubangijinku, wancan da ya yi muku wannan tsari Kuma tsarin da babu wanda ya isa da yake da ikon ya kawo shi in ba shi ba, ko ya jirkita wannan tsarin, to shine Allah Ubangijinku wanda ya ce ku roƙe shi. Khaliqu kulli shay'in, kuma shine mahaliccin dukkan komai. Shine Ubangijinku, ma'ana shi ya halicce ku, to ba ku ba ma, shine mahaliccin dukkan komai. La ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Wato ku kaɗaita shi da bauta. Wato yayin da kuka san cewa shine Ubangijinku da ya muku wannan ni'ima, kuma ya halicce ku, ya halicci ma komai da komai, babu kuma wani mahalicci in ba shi ba, to babu abin bauta da gaskiya sai shi, to ku kaɗaita shi da bauta. Shine ma'anar la ilaha illahu, ai ku kaɗaita shi da bauta. Domin abin da yake nema kenan daga bayinsa, ku kaɗaita shi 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 kaɗai da bauta, kar ku mai da shi, kar ku sanya masa wani wanda zai zamanto daidai da shi. Fa anna tufakun, to ta yaya ake kawar da ku daga gaskiya? Ta yaya ake kawar da ku daga imani tare da bayyanar hujjoji, tare da cewar dukkan alamu na kan cewar ku gane Allah, ku san Allah sun bayyana, Allah ya yi wannan bayani? To ta yaya abin mamaki wato ya zamanto kan cewar kun karkace ga barin imani, ba ku yi imani ba? Wato tare da bayyanar dalilai, kafircin wanda bai yi imani ba abin mamaki ne, kuma abin a zarge shi ne. Wato wannan istifhami ne na ban mamaki da kuma na zargi, ai ta wato kada ku kuskura ku kauce ga barin imani, domin ba ku da hujja, saboda Allah ya tsayar muku da hujja. Waɗannan dalilai da Allah yake faɗa su ne suke wajabta ku kaɗaita Allah da bauta. To sannan sai kuma Allah ta'ala ya ce, kadhalika yu'faku alladhina kanu bi ayati llahi yajhadun. Irin wannan kaucewa daga imani wanda kafirai suke yi bayan bayyanar hujjoji a gare su, to haka nan masu musu da ayoyin Allah, haka nan su ma suke kaucewa ga barin gaskiya. Wato ba wanda zaka ga yayi irin wannan kaucewa ga barin imani da Allah da miƙa wuya ga Allah in ba waɗanda yake wato suna musu da ayoyin Allah ba. Amma ayoyin Allah da yayi bayanin su suna sanya mutane su miƙa wuya ga Allah. Don haka ne Allah ta'ala a cikin suratul Nahl, ita ma sura ce wadda ta cika da bayanin ni'imomin Allah. Allah ya ce kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Haka nan Allah yake cika ni'imominsa a gare ku don ku musulunta, ku miƙa wuya, ku sallama ma Allah. To babu wanda zai kauce ga barin imani irin wannan kaucewa bayan ayoyin Allah sun bayyana a gare shi, sai wanda yake musu da ayoyin Allah. Ma'ana rashin wato musu da ayoyin Allah da jayayya da ayoyin Allah su ne suke sanya mutum ya zamanto bai gane abin lura daga ayoyin Allah ba. Amma dukkan aya, dukkan wani abu aya ne ga Allah, aya ne zuwa ga Allah, ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi mai miƙa wuya ne, mai sallama ma sha'anin Allah ne, ba mai musu da ayoyin Allah ba. To in kuma ba mu manta ba fa, aya surar ta buɗe da inkari da zargi akan masu jayayya, masu musu da ayoyin Allah. Saboda haka waɗanda suke wato ƙin ayoyin Allah su ne suke ake sarrafa da su daga barin imani. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara bayyana wato sifarsa, ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qararan. Ya bayyana wata ni'imar kuma Allah ya sake maimaita kansa dai da sunansa. Bai ce, maimakon ya ce huwa allazi, shine wanda ya sanya wannan, wato kamar wata sabuwar jumla ce, sabuwar kidaya ce ta ni'ima, da sake ambatan Allah domin ku ji girman Allah, domin ku san wato ku kusa, wato ku samu sanin Allah jalla wa ala ta hanyar bayyana ayoyinsa da yake. Yace Allahu allazi ja'ala lakumul arda qarara. Allah fa shine wannan wanda ya sanya ƙasa, wanda ya sanya ƙasa ta zamanto mazauni, wurin zama a gare ku. Was samaa bina'a, ya kuma sanya sama ta zamanto rufi a gare ku. Wa sawwarakum, kuma ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata surarku. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa. Zalikumullahu rabbukum. To wannan ya ku mutane shine Allah Ubangijinku. Fatabarakallahu rabbul alamin. Dan haka yayi girma, alkhairansa sun yawaita, ubangijin talikai. Allah kun ga nan kirari yayi ma kansa, wanda a cikin kirarin akwai ƙididdiga ni'imomi Wanda yake kiran mu da mai zurfin tunani. Yanzu kaga can na dare da rana ya nuna mana yayin da muke karanta biology, mu duba mu gane wannan wato circadian clock da Allah ya sanya a jiki. Ka gani Allah ya yi ishara ga wannan ni'ima da kuma sauran abubuwa da zaka karanta akan saɓanin dare da rana. To nan kuma ya jawo ya tunatar da mu ni'imarsa akan yadda ƙasa take. Allah ya sanya ƙasa ta zamanto wurin zama. Ai za ku iya zama har ku gini a kai, ku yi tafiya a ciki, ku yi duk abin da kuke so da ƙasa, ku sarrafa ta. Tana da tauri, ba wanda yake in kun taka za ku lime ba. Ba haka yi muku ƙasa ba. Za ku iya gini a kanta. Kuma cikin rahamar, wato cikin hikimar Allah da gwanintarsa, sai ya yi waɗansu wuraren a cikin ƙasa ba haka suke ba, ba su da wannan kaurin. Kamar yadda wannan Ibn Ashur yake bayani a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, ya ce akwai wani waje a kudancin Tunis, wani waje a kudancin Tunis, wajen yashi ne, amma yashi ne wanda in ka taka shi limewa za ka, in kuma ka lime shi kenan ba za a sake ganin ka ba, saboda ba kamar ruwa ba ne wanda yake za a ganka a je ana neman ka. In ka riga ka lime babu zancen lalube. Saboda haka duk wanda zai je wannan area sai ya samu waɗanda suke ‘yan kusa da wajen ne, sun san inda ake takawa, sun san inda ba a takawa, don ya nuna mana ni'imar da ya yi mana akan ya sanya mana ƙasa ƙarara, wajen zama, za mu iya zama a cikinta, domin da ya so ba zai yi ta a haka ba. Kuma ya nuna mana a cikin wato girgizar ƙasa yadda za ka ga ƙasa take, gini ka ga ya zamanto kamar kwali, kamar yadda za ka rinka motsi da kwali, yana darewa, yana gaba, yana baya, yana karkacewa, yana dawowa. To in aka yi girgizar ƙasa haka za ka gani. Inda Allah ya so sai ya sanya ƙasa ta zamanto mai tambal-tambal, tana wannan girgizar a gare mu, ba za mu taɓa samun ƙarari a cikinta ba. Idan kana so ka ga yanda wato ni'imar Allah na cewa ƙasa tana tabbatacciya wurin zama a gare mu, to ka duba hoton duniya yayin da ake girgizar ƙasa, hotunan da aka ɗauka irin yadda ake a Japan ɗin nan, da kuma wai irin su Istanbul nan ma ana yi musu, Turkiya ana yi musu, wal iyazu billah. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasashen musulmi, da irin su Afghanistan, su Pakistan, ka ga yanda tashin hankalin ɗan adam yake. To haka fa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ƙasar wato tabbatacciya, an da bihim, kada ta rinka girgiza da su. Ya sanya duwatsu kamar turaku, domin da ba dan duwatsu ɗin nan ba, saɓanin zurfin teku, a zurfin da teku take da shi da ta yi ƙasa da tudun ƙasa, ba za a samu balance ba, sai kaga ƙasar tana jirkicewa, tana jirkicewa. To sai Allah ya sanya dutse nan sai ya tokare ta. Idan wato ya zamanto nauyin, wato nan zurfin ya rinjaya, za ta taho, dutse sai ya tare ta. Haka ya sanya duwatsu su zamanto turaku ƙasa. To duk fa wannan fa yin Allah ne, tashi kawai fa muka gani. Sai dai mu je mu karanta a geology, mu ga yadda ilimin ƙasa yake, mu ce, "Oh, how wonderful is nature." Haka zaka ga kafirai suna cewa wato nature abin mamaki, ba za a ce subhanallah. Alhali ko in ka ga wannan abin mamakin sai ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ahsanul khaliqin, mafi kyan wanda yafi kowa iya halitta. Kuma ya sanya sama. Sama anan abin da ake nufi da sama shine murfi da Allah maɗaukakin sarki ya sanya na iska nau'i daban-daban a cikin sararin samaniya, wanda suke kare mu daga abin da zai cutar da mu da yake zuwa daga sararin samaniya, da ma kai ruwan sama. Akwai ruwan saman da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya na rufi a sama da mu, inda ba don yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi ba, sai a yi mana ruwan acid. Ruwan acid, nitrogen ba? Nitrogen, kun san bond ɗin nitrogen a chemistry, bond ne mai ƙarfin gaske da iska ba za ta iya karya shi ba, ruwa ba zai iya haɗuwa da shi cikin sauƙi ba.
Saɓanin oxygen wanda yake za ta iya shiga cikin ruwa, amma nitrogen da ba don yadda Allah ya yi ta a haka ba, inda mai sauƙin bond ɗinta su karyu ne, za su haɗu da ruwa da nitrogen sai ya zamanto nitric acid. Acid ne wanda za a yi ma ruwan sama za a yi mai ƙona mutane. Amma sai ya sanya sama ɗin ta zamanto gini, ya ce saƙafan mahfuza, rufi abin kiyayewa, ya kiyaye shi, ya tsare shi daga abin da zai cuce mu. Kuma radiations da suke zuwa daga cikin sararin samaniya, wannan saman, wannan ginin na saman shine ya zamanto kamar rufi. In an yi gida ba ana rufi ba don saboda kada zafin rana ya rinka samun mutum, iska kada ta rinka shigowa. To wannan gitsa'in, wannan murfin da aka yi na sama na atmosphere, wanda ake ce ma atmosphere, kuma shi ma hawa-hawa ne, hawa-hawa ne atmosphere ɗin nan. Akwai ionosphere, akwai wacece sphere, akwai wacece sphere, duk mun manta wannan karatun. Amma dai wannan murfi ne da Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi shi. Shi ne fa ake ta ƙoƙari a duniya wai kar a huda wannan murfin, saboda ana ta huhuda shi daga abin da ɓarnar da ɗan adam yake yi. Domin a saman akwai wata layer ta ozone wadda ita ce take kare wato duniya daga radiations da suke zuwa daga waje, daga cikin rana masu cutarwa. Hasken sai ya shigo, wato abinda duniya take bukata, jiki yake bukata na hasken rana da zai bashi vitamin D, da tsirrai suke bukata na hasken rana da zai haɗu da chlorophyll domin ya zamanto abinda muke ci an yi sana'arsa, domin sai da hasken ranar. To shi ita ozone za ta ƙyale wannan mai amfanin ya shigo, mai cutar kuwa sai ta mayar da shi. Kamar yadda idan ka sanya madubi, idan aka kunno maka irin wannan wutar da ta zo take haske min ido, idan na sanya madubi, ba zai mayar da hasken ba ne? To shi ma ita ma ozone take, mai cutarwar in ya zo daga sama sai ta mayar da shi. Wa ya tsara ta yadda za ta ƙyale mai amfanin amma ta kori mara amfanin? Ilimin physics ɗinku ne da optics ɗinku shine yasa kuka je kuka yi wannan? Ba ku kuka yi ba. Allah shi ya zo ya tsara wannan. Wai yanzu duk da wannan tsarin ku ce babu Allah? Duk da wannan tsarin ku ce babu Allah? Kawai abu ne wanda yake baraɓe kawai ya zo ya samu kansa a haka. Abu wanda yake akwai hikima a ciki, akwai ilimi wanda ilimin ku bai kai, har yanzu fa koya fa ake, ba a gama koya ba. Har yanzu ba a gama koyan wannan abun ba fa. Duk fa ilimin ka fa da kake yi na physics, astrophysics da zaka je ka kai, wayannan abubuwan fa kake koya, har yanzu fa ba ka gama koya ba. Ka ce babu ilimi a wannan? Gashi kana koya, kuma ilimin zai nuna maka akwai hikima. To ka ce akwai ilimi amma babu mai ilimin? Akwai hikima amma babu mai hikimar? To sai Allah ta'ala ya ce kuma sannan wasawwarakum, ya suranta ku, ya kyautata surarku. Sheikh As-Sa'idi ya ce kowace gaba ta ɗan adam, kowace gaba ta ɗan adam sai kaga kyautayin aikin Allah. Kowace gaba sai kaga kyautayin aikin Allah a cikinta. Ran nan nake gaya mana cewar fa yanzu fa ido fa akwai likita. Babu yadda za a yi aka ce likita ya zamanto komai da komai. Likita na ido, shi ma likitan idon, a cikin idon akwai wanda yake zai je can abinda wajen da retina. Kun san da in ana kamara ba akwai fim ba da ake sawa ake jansa a cikin kamara ko? Dodon hoto, dodon hoto kuwa. To wannan dodon hoton, ai ido da Allah ya yi shi aka koya. Domin shi dodon hoto shine hasken idan ya je ya faɗa kansa, sai ka je ka wanke shi sai ya fito da abin da ka gani. To wannan abin da sai ka je laboratory, ka je ka sanya shi a cikin ruwa, ka wanke shi ya fito, shine kiftawa da bismillah abin da ake kenan. Akwai dodon hoto a cikin idonka wanda shine kake gani, ya je ya wanke shi, ya fitar da surar da ka gani, ƙwaƙwalwa ta fassara shi, ta fitar maka da mutumin da kake gani. To akwai likita da shi gwanintarsa a retina ne. Gwanintarsa a retina ne. Kun san idan shekaru suka yi shekaru, akwai wani abu da za ka rinka gani kamar a Kamar ƙuda yana yawo. Wallahi ba wani ƙuda, wani abu ne na ɓangaren retina ya faɗo a cikin idon, shi ne ya faɗo a cikin idon, ko ba za a iya mayar da shi ba, ba za a iya mayar da shi ba, sai dai ka rayu a haka. Don babu wani abu in dai aka haka ba yadda za a yi a buɗe idon a je ya zuwa ga retina, ba za a buɗe ba, haka za a ƙyale maka shi a ce wannan, sai dai ka ce sun malatakunu shiyuha, shine ka zo nan wajen, tsufa ne ya zo, lokaci ne ya zo. To kowace gaba ta ɗan adam haka in ka ɗauka za ka ga kyanta. Sannan ga kyan halitta na ɗan adam malam, ga kyan halitta ɗan adam, za ka ce akwai wani abu na jikinsa wanda yake ba a nan ya kamata ya zama ba. Shi yasa sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa sai ya yi ma waɗansu sifar halittar da za ta sa ka ce kai alhamdulillah, lallai Allah ya yi min ni'ima da bai yi ni haka ba, inda ya so zai yi shi haka. Ka ga wani an yi shi hannunsa ɗaya dogo, hannunsa ɗaya gajere, ba daidai wa daida ba. Ko kuma ka ga hannun nasa mai tsawon gaske har a rinka ce masa Zulyadain saboda tsawon hannunsa. Duk wannan domin ya fitar ya nuna mana kan cewar ya yi mana kyakkyawar sura, inda ya so abubuwan da suka saba wannan kyakkyawar surar, irin da wanda zaka ganin sanadiri dan kaɗan ne Allah yake sanyawa don mu izina mu lura da wannan, da duk sai ya yi mu a haka. Ko ya sanya idanmu, kaga yanda idan mage take, inda idan mage yake, mu kaga islands ɗin namu ko niya ɗinmu ba a kwance yake ba, ita kuma nata a tsaye, to zai ka ce bari a canza ya zamanto a tsaye. Kai hatta mutane baƙaƙen fata, kun san baƙaƙen fata mata da masu son ado, Allah haka ya yi su, son ado gare su. Sai ka ga sun sanya ba jagira ba.
Kwalli.
A'a. Duk ku yan mai ne Eh?
Kwalli. Kwalli akan
Yawwa, yawwa, ga turawa nan sun sani. Ku duk ba ku sani ba. Ai ajan nasu wato wani abin da zai canza kalar ido suke sawa a cikin ido, lens ɗin ido. Sai ka ga an mayar da ido ya zamanto ruwan ƙasa-ƙasa, ko kamar na bature, ko ya zamanto shuɗi. To baƙin fata da shuɗin ido in ka gani ai sai ka ɗauka wani aljanni. Alhaji Sa'idu baka sani ba, ba maskara ake ce mata. Zauna wannan ba naku ba ne. Ƴan zamani su suka san wannan, kaga Arafa ya sani. Lens ake ce masa. Eye lens haka ake ce masa, wanda ake sanyawa domin ado. Mata suna sawa ranar biki don su je sai ya zamanto kan cewa sun fita daban. To idan suka bar, in suka yi wannan da zai, shedan ne yake sa musu, ya sanya musu domin su canza halittar Allah. Wannan ba haramun ba ne, ado ne za su iya yi, tunda abu ne wanda yake za su iya cirewa. Abinda ba a so mutum ya abinda zai canza halittarsa permanently, ya canza halittar Allah.
Kamar ƙarin gashi da
Kamar ƙarin gashi shi ma inda abin da yake ba gashi ba ne, amma inda kamar abu wanda yake an san wannan ba gashi ba ne, ulu ne, waɗansu malamai sun ce wannan ai ba shine alwasl ɗin ba. Wasl ɗin shine a sanya gashi, gashin ɗan adam kamar yadda suke yi, ko gashin doki ko makamancin wannan, da su tattoo, eh na'am. To wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa. Wato bayan ya baku, ya kyautata surarku, sura fa ahsana suwarakum, ya kyautata surarku. Kaga nan Allah shi da kansa ya ce ya kyautata surar halittar ɗan adam. Shi yasa ba a son mutum ya wani abu wanda zai canza halittarsa in dai ba dan ya kawar da muni ko wani wato tasgaro ko tangarɗa, ko wani tawaya, ko wata tawaya da take tare da mutum, kamar hancin mutum ya karye, ko leɓen mutum ya tsage, irin wannan. To duk sai a yi abin da zai kawar da wannan tashwihin, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini ga wani sahabi wanda harshensa ya, wanda hancinsa ya karye, ya yanke, ya cike wajen da zinare, ya zamanto kamar harshen, wato ya sanya har, wato in ka gani sai ka ga kamar ba dai wannan tawayar ta ragu. Ba ado ba dai, wato rufe munin ne aka yi. To ya halatta a yi wannan. To.
To sannan Allah ya ce ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa, su ne kyawawan abubuwa, wato abin da za ku ci ku ji daɗi, abin da za ku ci ku ji daɗi na abinci da dukkan wani abu da zai ba ku daɗi, da gidaje, da tufafi, tufafi wanda za ku sa ku yi ado, da kuma gidaje wanda za ku shiga na ni'ima, ba gida wanda yake za ku shiga yana yoyo ba. In ma yana yoyo, an ba ku hanyar da za ku tore yoyon, har aka sanya ku kuka san yadda za ku rinka yin kankare, ku yi ɗakin. Duk wannan Allah ne ya azurta ku. Daga cikin daɗaɗan abubuwan kuma ya ba ku abokan zama na kirki, mata ya ba su maza, maza ya ba su mata. Duk yana daga cikin arzikin Allah, daga daɗaɗan abubuwa wanda duk a nan za ka same su, ba sai ka je wata duniyar za ka je ka samo su ba, a nan duk ya sanya ku. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ce, to wannan fa shine Allah Ubangijinku. Dan haka alkhairan Allah, tabaraka bi ma'ana ta'azama, ta'azama wa kathura khairuhu, ya girmama kuma alkhairansa sun yawaita, alkhairan Allah sun yawaita. Ubangijin talikai shine Allah, ubangijin talikai. To shi yasa wato koyaushe idan ka ga abin da ya ƙayatar da kai a cikin halittar Allah, to ka ce tabarakallahu rabbul alamin. Wato alkhairan Allah da girman alkhairan Allah sun yawaita, girmansa ya girmama, ubangijin talikai. To sannan Allah ta'ala ya ce, a sauran minti 5. Na'am, huwal hayyu.
An karanta.
Na'am, huwal hayyu. To Allah shine rayayye, shine rayayye, shine rayayye, wato shine wanda yake rayayye, wanda rayuwarsa bata, wato rashin rayuwa bata gabace shi ba. Shine wanda yake dama rayayye ne, wato rayuwa sifa ce mulazima ga zatinsa. Mu kuwa Allah ya farlanta mana mutuwa kafin rayuwarmu, da mutuwa bayan rayuwarmu, da rayuwa bayan mutuwarmu. To shi ko Allah shine wanda yake rayayye, wanda rayuwarsa rashin rayuwa bata gabace shi ba. Shine wanda yake da ikon ya ba da rai ga mai rai, saboda shine rayayye wanda yake rayuwarsa wajiba ce. Tunda akwai rayuwa, to dole akwai wajibul wujud, wajibul haya, wanda yake rayuwarsa tilas ce, babu kuma wanda ya isa ya kawo wannan in ba Allah ba. Ka haɗa ƙasa da duk, ka haɗa chemical composition na living cell, ka gani gashi ka haɗa shi, dukkan sinadaran na cell suna ciki, amma ka isa ka sanya shi ya motsi ya zamanto rayayye, ya fara cell division? Ba za ka iya ba. Ko waɗanda suke ta cewa sun yi doli, sun yi wannan dabbar doli, ba daga ɓangaren wani rayayye ɗin suka ɗauka ba suka zo suka haɗa ya zo ya ta yin cell division ɗin? Su yi nasu mana da kansu, ba za su iya ba. To Allah shine alhayy, la ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Fad'uhu, ku roƙe shi, wato ku bauta masa shi shi kaɗai, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini a gare shi, wato ba kwa shirka, shi kaɗai. Kuna cewa kuma alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Abdullahi ibn Abbas ya ce, ya kasance idan ya ce, yana cewa idan ka ce la ilaha illallah, to ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ka yi aiki da wannan ayar kenan. Don la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu din shine ka ce la ilaha illallah. To sannan walhamdulillahi rabbil alamin, ai alhamdulillahi rabbil alamin, kuna masu cewa alhamdulillahi rabbil alamin, to sai ka hada da wannan. Kuma Sa'id ibn Jubair ya ce idan mutum ya karanta wannan ayar, ya ce fad'uhu mukhlisina lahu din alhamdulillahi rabbil alamin, to an so ya ce la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan yana ɗaya daga cikin wurare waɗanda in an karanta Alƙur'ani ake so a faɗi wani abu na zikiri, wanda yake duk da yake ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba, amma an ruwaito shi daga ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran sahabbai, shine Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu wa arda. Sai kuma insha Allahu Allah ya kai mu gobe mu tashi daga nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.
Ya zo na gan shi ya.
Yanzu ba? Nan ya shigo?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a ta ranar Juma'a ta ƙarshe wadda annabinka sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, ya mana bishara cewa kana karɓan addu'a a cikin ta ga bayinka. Allah, ka karɓi addu'o'inmu. Allah, ka ba mu albarkacin wannan sa'a. Allah, kuma muna cikin majalisi wanda manzanka sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa kana ambatan wannan majalisi a wajenka. Allah, ka sanya mu cikin wanda kake ambaton su a wajenka. Allah, ka sanya wannan majalisi namu yana cikin wanda kake ambaton su a wajenka, kuma sakina take sauka a gare su, kuma mala'iku suke lulluɓe su. Addu'o'i da muke a wannan majalisi, Allah ka amsa mana. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah, marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu Professor Kabiru Ɗandago wanda ya rasu kwana 2 da suka wuce, Allah ka gafarta masa. Allah ka sanya aljanna makomarsa. Allah ka kyauta bayansa. Allah, ƙoƙari da ya yi ga addini, musamman ya taimaka ma wannan al'umma wajen sha'anin dokar haraji da gyara a cikinta akan abin da zai tabbatar da abin da ya dace da shari'ar musulunci. Allah ka karɓa daga gare shi. Allah ka sa wannan ya zamanto hujja a gare shi. Allah ka sanya shi ya zamanto sa ya sa Allah ka sada shi da rahamarka, ka sada shi da ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. Akwai ‘yar uwar mahaifinmu, muna roƙonka Allah ka inganta mata lafiya. Allah ka inganta mata lafiya. Allah ka tayar da kafaɗinta. Allah ka albarkanci rayuwarta. Akwai ɗan uwanmu wanda muke tare da shi a nan a cibiyar Alfurqan wanda yake fama da larurar rashin lafiya, ɗan uwa Abdulsamad Ismail, muna roƙonka Allah ka yaye masa. Allah ka bashi lafiya. Allah ka yaye masa wannan larurar da take damunsa. Masu neman, akwai wanda yake neman addu'a akan wanda muke tai masa addu'a akan rashin lafiyarsa a wannan majalisi, muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiyarsa. Allah ka dawo masa da al'amuransa. Allah ka yaye masa abin da duk yake damunsa. Allah ka inganta masa a sha'anin rayuwarsa da sha'anin harkokin kasuwancinsa. Allah ka yaye masa rashin lafiyarsa. Akwai wani bawan Allah shi ma a cikin wannan majalisi wanda ya gamu da wata mummunan larura da muke yawaita masa addu'a, Allah ka yaye masa. Allah ka yaye masa wannan larura tasa. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka yaye masa tsanani da yake ciki. Allah ka kawo masa sauƙi daga gare ka. Allah ka kawo masa yayewa daga damuwarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Akwai ɗan uwa waɗanda suke da buƙatu daban-daban, Allah ka biya musu buƙatunsu. Ɗan uwanmu da yake neman kariya da shi gare ka ga kansa da iyalansa, Allah ka ba shi kariya, Allah ka tsare shi. Me akwai wanda yake, akwai wata ‘yar uwa da take neman addu'a akan sha'anin harkar aure, na roƙonka Allah ka yassare mata. Allah ka bata miji nagari. Akwai mai neman addu'a akan kasuwancin su, akan kasuwancin da ta shiga, wata ‘yar uwa da ta kasuwancin ta ya fuskanci matsala, muna roƙonka Allah ka daidaita mata al'amuranta. Allah ka buɗa mata ƙofofin falalarka. Akwai wata baiwar Allah da ta shiga cikin koma kusan shekara 1 kenan, muna roƙonka Allah ka yaye mata. Allah ka yaye mata. Akwai ɗan uwa likita wanda matarsa ita ma ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin wannan gari namu wanda ta fuskanci, wanda ta samu stroke ita ma a ƙasar waje, muna roƙonka Allah ka bata lafiya. Allah ka yaye mata. Allah ka inganta mata lafiya. Ƴan uwanmu kuma da suke hidima akan sha'anin karatuttuka waɗanda har sun yi application na Durusul Furqan, muna roƙonka Allah ka sanya, muna roƙonka Allah ka ba su kyakkyawan sakamako, ka yassare musu al'amarin nasu, ka yassare musu samun dukkan abin da suke buƙata na approvals.
Allah, muna roƙonka dukkan waɗanda yake suka fuskanci tashin hankali, suke fuskantar tashin hankali da tasgaro a cikin sha'anin harkar kasuwancinsu, Allah muna roƙonka ka yaye musu. Allah muna roƙonka ka sanya musu alkhairi a cikin kasuwancinsu. Akwai waɗansu ‘'yan uwanmu ‘yan kasuwa, waɗansu bayin Allah ‘yan kasuwa da suke tafiya sun yi haɗari, wasu daga cikinsu har sun mutu. Muna roƙonka ka ji ƙan waɗanda suka mutu. Allah ka ba su shahada. Allah, wanda kuma suka samu rauni, Allah ka ba su lafiya. Akwai wani daga cikin masu zuwa wannan majalisi wanda ƙanwarsa take ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah, dukkan marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah ka yaye mana halin tsanani da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Allah, ‘yan uwanmu na Borno da Yobe da Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi da Niger da Kwara da ma wani ɓangare na wannan jiha tamu ta Kano, muna roƙonka Allah ka ba su kariya. Da ‘yan uwanmu na Plateau, Allah ka ba su kariya. Allah muna roƙonka wannan ta'addanci da ya addabi wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah, waɗannan waɗanda suka ɗauki makamai suke jefa razani, suke kashe-kashe, suke garkuwa da mutane, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah muna roƙonka ka ije mana masifar su. Allah ka sallada musu rundunoni daga gare ka. Allah muna roƙonka ka biya mana, Allah ka ɗauki fansa a gare mu. Allah ka ɗauki fansa domin mu. Allah ka ɗaukan mana fansa. Allah ka ɗaukan mana fansa. Allah, haƙiƙa sun yi zalunci kuma suna kan yi. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da addu'o'inmu a wannan wata, muna tawassuli da addu'anmu a wannan sa'a mai albarka, da wannan azumi da muke yi. Allah ka ije mana wannan bala'i. Allah ka ije mana wannan bala'i. Allah ka yaye mana. Allah, abin da ya zo ma duniyar musulmi na tashin hankali a Gabas ta Tsakiya, muna roƙonka Allah ka yaye shi. Allah, waɗanda suka ɗauki makamai suka farma ƙasashen musulmi, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka ije sharrinsu daga ƙasashen musulmi. Allah mu ma ka nesanta sharrinsu daga gare mu. Allah ka ba mu kyakkyawan shugabanci a wannan ƙasa tamu. Waɗanda kuma muke da su na yanzu, Allah ka kyautata mulkinsu. Allah ka kyautata shugabancinsu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai inganta yanayin wannan ƙasa tamu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga ƙaddamar da maslahar al'umma a bisa maslahar kansu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga ƙaddamar da maslahar al'umma a bisa maslahar kansu. Allah muna roƙonka ka ba, Allah idan lokacin zaɓe ya zo, muna roƙonka Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ma'abuta amana, ma'abuta sanin aiki. Allah muna roƙonka Allah ka ije mana bala'i a wannan ƙasa tamu. Allah, bala'in da muke fuskanta na miyagun ƙwayoyi, musamman a jihohin da musulmi su ne suka fi yawa, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka kare zuriyarmu da matayenmu daga wannan bala'i. Allah ka kare samari da mata da sauran 'yan al'umma daga wannan bala'i. Masu kuma wannan fatauci, muna roƙonka Allah ka karya su. Allah ka watsa dukiyarsu. Allah ka jefa talauci tare da su. Allah ka lizumta musu talauci ya rabbal alamin. Allah ka kawo ƙarshen sharrinsu. Allah ka ba mu jami'an tsaro iko a kansu. Allah muna roƙonka ka yi mana maganin bala'insu. Allah ka ije mana sharrinsu. Allah ka ije mana bala'insu. Allah kai ne mai iko akan dukkan bayinka. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka sanya mu mu dace da daren Lailatul Qadr. Allah, za mu shiga darare 10 na ƙarshe da ake neman Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su dace. Allah ka ba mu dacewa. Allah ka ba mu dacewa. Allah muna roƙonka ka sanya mana mu samu cikakken rabo a waɗannan darare masu albarka. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda kake yafe musu, kake ‘yanta su. Allah ka sanya mu a cikin wanda kake shigar da su cikin rahamarka. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda kake yawaita falalarka a gare su. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.